Amma ko ga mutu ne? A'a, akwai nafsul haya a jikinka. To shi yasa shi al'amarin rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ga musu cikin Qur'ani wa yas'alunaka anir ruhi, suna tambaye ka game da rai, wai shi ya yake, wai shi ya ake yin shi, wai shi ne ne zai ce ku ka ce musu ar-ruhu min amri rabbi. Shi al'amarin rai da kake gani al'amarin Ubangiji ne, al'amarin Ubangiji ne, saboda kuma ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba ba komai ilimi da sai dan kadan. To wannan duk wanda ya kwanta bacci, ransa za ta tafi wajen Allah subhanahu wataala. Shine ma'ana wallati lam tamut fi manamiha, wallati lam wanda ba ta mutu ba, to fi manamiha, tana kwanciya bacci, ran zai kowa wajen Ubangiji, tawaffa, Allah zai karɓe ta. Kana kwanta bacci, Allah zai karɓe kanshi. Sai ka inda ka ji tsoron mutuwa kake bacci, da kai bacci Allah zai karɓe shi.
Amma in mutum ji ba.
Eh, shi ke yana jikin ka.
Lokacin ne gaba ɗaya ya yi.
Yawwa, to in kuma wannan lokaci ya to ai kuma shi kenan, sai Allah ɗauke kansa gaba ɗaya.
Ai kusan ƙasa.
Ka bari mu gama, kuma ka za su tambaye ka ba suke. Ya tawaffaha waqtin nawmi, Allah na karɓe ran nan lokacin kwanciya bacci, wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamman, sai kuma a sako wasu rayukan har zuwa lokaci sananne, a lokacin mutuwa shi lokacin mutuwarsa. Duk lokacin da makwanta bacci, duk rayukan suna wajen wa? Duka suna wurin Allah. An farko da nafsul hayat ne kawai, ga numfashi kana yi, amma hakikan wurin yana wajen Allah. An gane ko? To duk wanda Allah ya kaddara musu mutuwa, sai Allah ya riki. An gane ko? Rai ya je wurin mai shi, sai ya riƙe shi. To ya Allah ya riƙe wancan, shi kuma wancan ba sai ya bi shi. Shikenan, mutuwa ta tabbata kenan. Ina wata an gane da kyau. Wal mursila, wanda za a aiko ta ta dawo jikinka, nafsu tamyiz, ita ce nafsu tamyiz, ta buƙatar duniya, ita tana wanzuwa ba da wani ta ba. Nafsu haya shine wato ainihin a wato rai na ainihin rayuwa, gila da aka saba aka da kuma wato sabanin aka san haka nan. Qala Ali radiyallahu anhu, Ali da alƙali ya faɗa, Allah ya ƙara da gare shi, ce fa ma ra'atu nafsun na'im, abin da ran mai bacci ta gani, ma'ana abin da mutum ya mafarki yana cikin bacci, wa huwa fis sama'i, a lokacin ran nashi tana sama, tana gurin Allah, bai riga sako ta ba. Kun gane da kyau? Ba a riga sako ran da tana gurin Allah, kana cikin bacci sai kai mafarki mai kyau, Allah irsali ya kafin sako ran nan ya ji ya zuwa ga jikinta, fa hiya ru'ya sadiqa. To wannan shi ake kira da suna mafarki na ƙwarai, da annabi ya cewa ar-ru'ya salihatu min Allah, mafarki na ƙwarai daga Allah ne, saboda lokacin da kake wannan mafarkin ranka da wurin Allah. Ina fata an gane da kyau. Ran da wurin Allah. To babu wani shaidani da zai iya zuwa inda ran take, ballantana ya jifa ma wani mugun abu da zai firgita. Ina fata an gane.
Ko mutum ya barki aure ya bashi da gudu ba.
Wa ma ra'atu ba'da irsaliha, abin da ran ta gani bayan an sako ta, bayan Allah ya sako rayuka su dawo jikin jikunan masu shi. To idan a nan ne sai idan da abin da ran ta gani da shi shine mutum ya farki na tsoro, sai tashi a farki shi. Idan ya ga ya ga shirin wajen ta gama da shi dan a hanya, lokacin an riga an sako ran, ba ta riga ta zo jikin kawa, sai ta gama da shi a hanya. Shi sai da mutum a wannan sai ran ta koma ga Allah.
Kullum mutum ya
Ina ba ta gane kyau. Saraka lokacin da Allah ya sako su, kafin ran ta zo, in ta gama da shi dan sai mugu mafarki. Amma in kana gurin Allah ka yi farki mai kyau, sai ka kai cikin nishadi. Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mun dace. Wa kuma yastaqira fi jasadiha, kafin ran ya zama ta tabbata a cikin jikinta. Wa hiya ru'ya sadiqa, aka yi ne? Fa hiya ru'ya sadiqa kaziba, wa hiya ru'ya al-kaziba. Wannan ita ce mafarki na ƙarya wanda za mutum zai tashi a firgice ko ga abubuwan da ba su dace ba, li annaha min ilqa'i shaytan, saboda shi daga cikin abin da shaytan ya jefa ma wannan ran lokacin da take kan hanyar ta dawowa zuwa jikin mai ita. Wa ruwiya a rawar shaykhani ana ji mana ya radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayan ku ya koma zuwa ga shimfiɗa sai ya kwanta, falyanfur firashihi bidakhilihi izarihi, sai mutum ya ainihin kakkaɓe mayafinsa ta ciki, ma'ana shimfiɗan gadon sai ka shiga ta ciki ka zame ta, ka kakkaɓe ta. Ina ba ta gani, ka rage ta kai ne Ka kakkaɓe. Me yasa? Yace fa innahu la yadri, domin shi mutum bai sani ba, ma kallafahu alaihi, lokacin da ka tashi ka tafi gurin ka, ya kuma zai kalifance ka akan wannan shimfiɗar naka. Idan ka zo shiga ne kira shi ma ya kwanta ya huta, bai tashi ba kuma kai ka kawo shi. To amma da ka kama ka daga ya kuma ba shimfiɗa shi ba ne, ya ba gaba sai ya jiki shi ba kuɗi.
Ai magana ce an binne shi ba an taka shi.
Ƙwarai kuwa.
An ba gurin shi ba.
Ba yi, amma da ka kama yi kana da abin da ne sai ya jiki tun da ma san ba shi shimfiɗa kawo ba shi wannan shimfiɗa ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutum bai sani ba ma kallafahu alaihi, menene yake lifanci mutum akai. Sun ya kulu, sannan idan kuma ka kakkaɓe shimfiɗan kamar ka gyara, sai ka ce bismika rabbi, da sunanka ya Ubangiji, wa ba'tu jambi, da sunanka zan sanya ainihin kwiɓi na, ma'ana zan kwantar da kwiɓi na ko gefe na, wa bika arfa'uhu, kuma da sunanka zan ɗaga shi lokacin tashi na yayi. Allahumma in amsaktu nafsi, ya Allah, idan a wannan baccin ka karɓi raina, farhamha, Allah ka rahama, ka mata rahama. In daga wannan kwanciyar ranar da ta burin ka, Allah, in ka riƙe ta, idan yake so ka mata, farhamha, Allah ka mata rahama. Ka gani duk da ka sallama, za ka kwanta, rai kuma zai tafi wajen mishi. Ko ba ta gane kai da kanka ka sallama. To kai za ka sai kai addu'a: Allah, idan wannan ran nawa ka riƙe ta daga can bata dawo ba, Allah farhamha, kai mata rahama. Wa in arsaltaha, ya Allah, in ka sako ta kuma, fa fazha, to ka tsare ta. In ka sako ta, Allah ka tsare ta, bima tahfazu bihi ibadika salihin, da irin abin da kake tsare bayinka na kirki da shi, da irin abin da kake tsare bayinka na kirki da shi. Wa laysa li ibni adama. To kaga wannan addu'a kowa ya kamata ya haddace ta, kowa gaba, domin kaga addu'a ce kake wa kanka dan baka san wannan kwanciyar na tashi ne ko ba ya tashi ba. Tunda da zai kuma wurin mishi kuma ni gara wajen kyamun shi.
Amma ita kowace ma bismillah Allahumma amutu aha.
Ina jin kowa gaba ko? A addu'a bismika Allahumma amutu aha duka ta tabbata da nasin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka duk zai da cikin addu'a da yake lokacin kwanciya bacci domin neman tsarin Allah daga shirin shaytanu. Ina fata an gane. Da kuma samun ai bacci na tsatse cikin mutunci. Dan ka san akwai baccin da in kai, wallahi in ka tashi kai ba za ka ga bacci ba, a gashi za ka tashi ka ci wuya. Wallahi to kai yi barci a gama kai ta jijjiwe ka. Ai ta dukar ka, kai wani kai ne wanda ya ka in ka tashi a saka zai kara a cikin da kai a ba ka tashi, to ka tashi ka tashi ya ka yi bacci ne ka huta ba huta ko ba ya ka ko kuma ai ta gudu, kai ta gudu, kai ta gudu, kai ta gudu, in kai ne ka zauna kai ya ci kai ya ci, sai ka sake buga da ka sake tashi, ka sake karanta, sai da ka tashi a gaje cikin ko wata da yake ka kai da cikin da huta, amma ba ruwa ba huta ba, saboda ba kai addu'a lokacin da za ka kwanta ba. Ina ba ta an gane. Shi yasa da kyau da kai buƙatar mu tsare azkar, musamman na kodayaushe da kuma lokacin kwanciya ainihin bacci. Ko ba ta gane da lokacin da karantun dawowa ne eh.
Ko da bacci rana.
Shi ne sai ka kwanta da yau kuma wajen mishi kai yana ga mata mana ko bacci sai kwanta da ta kuma hannun mishi kuma ya kasan ba na ka ba ne ko. وليس لابن آدم إلا شيء واحد. Shi ɗan adam bai da komai sai abu guda ɗaya, ai annafsu, shine wato ainihin rai, huwa al-jawhar al-mushriq an-nurani, shine wani jawhari ne wanda yake mai haske. Ita rai wani jawhari ne wanda yake mai haske. Yakunu libni adama bi hasbihi salasati ahwal. Saboda haka a yanayin ɗan adam yana kasancewa da halaye guda uku. Halin ya kasance akwai halin da yana ji, kamar yanzu gona shi duka bai bacci ba ko muna da wannan halin. Sannan kuma akwai halin naumi, akwai halin bacci ko, sannan kuma akwai halin mutu, akwai halin mutuwa. Ina fata an gane da kyau. Sannan kowane yana da alaƙa da kowane. Shi wannan halin na rayuwa da wanda ya shi muna raye, to kuma yana iya yiwuwa yanzu da Allah ya hukunci, ko ba haka ba ne ba? Sai lokacin da ka kwanta bacci kuma, shi bacci kai da alaƙa da mutuwa kai tsaye, kai tsaye. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka ma yake fa inna bi itibari ta'alluqi bi dhahir al-insan Idan wato ta hanyar lalle shi ta hanyar lura da abin da yake da alaƙa da zahirin ɗan adam wa batini da batininsa ta'alluqan kamilan, shi wannan wata alaƙa ce cikakkiya wanda Allah ne santa. An gane tasbihu ne halin da kaza hali cikakken ɗan adam wanda shi ɗan adam yana kasancewa da kai lokacin da yake rayu, shi ne kaɗai kake da mallakar hali cewa yanzu kai mutum da kai ɗan adam kuma wani tunda kana ji, kana magana, kana komai, kana ci, kana sha, dan kana ganewa, kana fahimta. To yanzu ne kake cikakken hali na ɗan adam, cikakken mutum. An gane da ke?
Sabanin halin bacci.
Ta ai yau ne bayani shi ne ce tabbata lahu halatul maut. Haka yi ko a fadar da fara lahu halin nomi ko haka ne a tabbata lahu halin da ya kaza ko wannan hali na cikakken ɗan adam da a matsayin shi na zama cikakken mutum yana tabbata ne a lokacin da yake farke. Wani ce bari ta'alluqihi bi zahirihi, a idan ka lura da abin da yake da alaka da zahirin ɗan adam, fa kan tabbata lahu halan nawmi, to akwai wani hali da yake bayyana lokacin bacci. Lokacin da yake a lokacin bacci hali ɗaya yake bayyana da shi, ba cikakken mutum ba ne a lokacin. An gane da kyau, saboda bai san me yake ba. Wanda bai san me ya shiga ba, bai san me fita ba, bai san me ake cewa ba, cikakken mutum ya lokacin? Eh, me yasa? Saboda ran shi nafsin shi ne ɗaya, ran ne ɗaya hannuwa na hannun Allah. Saboda haka lokacin da shi ya fi da yake da yake ba ka da garanti a lokacin akan rayuwarka, sai yadda mai rayuwar da su ya yi da kai.
وباعتبار
Na'am.
وباعتبار
وباعتبار انقطاع تعلقه عن ظاهر والباطن. Idan kuma ka lura ta hanyar yanke alaƙar ɗan adam na zahiri da batini, a ce bai da wata alaƙa da mutuntaka gaba ɗaya na zahiri da batini, to shi kuma wannan tathbutu lahu halatul maut, yana tabbata ne lokacin mutuwa. Mutum na mutuwa da ka kalle shi kai ka san bai da wata alaƙa ta mutuntaka. Na ba ta gani, saboda duka nau'o'in guda biyu na alamar rayuwa bai tare da shi. Lokacin da yake bacci akwai ɗaya, ita ce numfashi.
Ya ga alamanta.
Za ga alamar rayuwa tare da shi ko? Lokacin kuma da yanzu muke harkokin mu duka suna mutum cikakke, amma da ya kwanta bacci ya zama ɗaya ne kawai ke aiki, shi ne numfashi. Saboda haka idan ya zo kuma lokacin mutuwa, abu ɗaya ne, ba a wata alama da za a gani cewa shi mutum ne. Tunda ai mutum ya iya rubutu ko duk wani kuka zai gani lokacin da mutum zai gani zai gane ka gane duka, ya kai ka kai duka. Saboda haka a wannan hali shi ba abin da yake iya sani. Saboda haka ɗan adam yake a rayuwa a cikin wannan zango ko yanayi guda uku. Allah ya sa mu cika imani. Wasalimu malam sai ingantaccen magana ana yi annan nafsa, lalle ita rai jismun latifun, ita ma wani jiki ne mai taushi, mashabikul lil ajsam al-masusa, wanda ita ne kuma take motsa jiki din, motsa jiki ya riƙa kaiwa da dawowa, shi da al-masusa. An gano ita wannan rai ita ce take motsa jiki ya nan ya nan ya nan ya nan, yanzu wa ya kuruju, to ita ma kuma ana jawo ta kuma ana cire ta, ana fitar da ita. Wa fi akfani, ya kana a cikin likafanin sa, yulafu wa yudratu, ana iya sa ana ciro ran, za a iya sa shi a likafani kuma a lulluɓe shi, yadda ka san ana ɗaukar da jikin ka wanke shi ka sa shi a ne likafani ka lulluɓe, to shi ma karan an zare shi ana iya sa shi a likafani ko a yi a lulluɓe shi. Ina fata an gane da kyau. Idan aka yi ko bihi ila sama'i yu'rat, sannan kuma a hawo shi sama. Gangan jikin na ƙasa, amma shi an mai wanka an sa shi a likafani kuma an yi sama da shi. An gane da kyau, idan masu imani ne. A daga nan kawai za ka tafi, la ya mutu wa la ya fana, ba zai mutu ba kuma zai kare ba.
Shi ma
A duk da Allah ya ji shi ba shi ke shi ne ya karewa.
Sai dai a duniya da za ta gama amfani.
A jiki ba, amma ita rai duk ran da Allah ya halitta ita ba ta kare ba. Yanzu idan ba Allah ya shiga yanzu ba kuma da za a ce ba ka ba ran da za a ce.